Ingantattu guda biyu, yake cewa fafi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, kuma ya sake zuwa a cikin Sahihu Muslim. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah shaida da shi, annahu qala, haƙiƙa Abdullahi ɗan Umar ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, in talaka thalathatu rahatin mimman kana qablakum, wasu jama'a guda uku daga cikin jama'ar da suka gabace ku sun fita, sun je a cikin wata tafiya. Wasu mutane guda uku ne za su yi tafiya, sai tafiya ta kama su, sai suka tafi a cikin wannan tafiya ɗin. Shine yake cewa hatta awawul mabita ila garin, mutanen nan suna a cikin tafiya a cikin daji, sai suka buƙaci su yi bacci. Sai dare ya yi za su shiga su kwanta, shine sai suka ga wani kogo. Wannan kogon kuma kogo ne na dutse, ba kogon icce ba, kogon dutse ne. Nan gabas dutse, yamma dutse, ko ina dutse. Sai suka ce bari su shiga cikin wannan wurin domin su samu mafaka. Shine ce fadakhaluhu, sai suka shiga cikin kogon dutse. Fanhadaratis saharatu min aljabal, a lokacin da suka shiga cikin wannan kogon, sai wani falalan dutse ya gangaro, sai ya ruhe inda suka shiga. Ko ina dutse ne. Bakin da suka samu hanya suka shiga, suna shiga a cikin wannan kogon, sai Allah maɗaukin sarki ya kan gangaro da wannan dutsen sai ya rufe. Shine ce fasaddat alaihimul gara, sai gashi sun wayi gari wannan kogon ya ruhe su, babu hanya, babu taga, babu ƙofa, babu wani wuri inda za su iya su fito. Sannan kuma wannan dutsen da ya zo ya ruhe su, ba wani ɗaya daga cikinsu wanda zai iya tura shi domin ya yi ya fushin ɗin shi, ya tura shi su samu hanya. Sannan a waje ba wani mutum ɗaya wanda ya ga lokacin da suka shiga, balantana ma ya san akwai mutane ciki suna buƙatar taimako, a zo a kawo gudunmuwa a taimaka musu. Shine yake cewa fakalu, sai suka ce, innahu la yunjikum min hazihi saharati illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum. Lalle wannan kogon da muke a ciki, wannan halin da muka samu kanmu, ba wani ɗaya wanda ya isa ya tsiratar da mu face kawai kowannenmu ya yi tunani, ya yi tunani ya ga cewa mu yawa Allah daga cikin ayyuka masu kyau, sai mu roƙi Allah da waɗannan kyawawan ayyuka domin mu samu tsira daga cikin wannan hali da muke ciki. Kaga an kawo an shiga matsala ko? Sai a bi hanyar da za a magance wannan matsala ɗin. To daga cikin abin da suka shawarta, sai ɗayansu ya ce lalle mafita ɗaya ce, kowane mu ya tuna abin da yawa Allah Maɗaukakin sarki. Idan ya tuna abin da yawa Allah Maɗaukakin sarki mai kyau, sai ya roƙi Allah a yi tawassali da wannan aiki ɗin domin mu samu mu fita daga cikin wannan hali da muke ciki. Da haka kaga matsayinka na musulmi yana da kyau ya zamanto akwai kyakkyawan mu'amala tsakaninka da mahaliccinka ko? Allah ma wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin da kake a cikin yalwa, a lokacin da kake cikin ni'ima, lokacin da kake cikin jin daɗi, lokacin da kake cikin hali, to ka tuna Allah, ka yi ma Allah abin da yake so, kai kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya tuna ka a lokacin da ka shiga tsanani. Ta'arraf ilallahi fi rakha'i ya arifuka fi shidda. Idan kana tuna Allah, ka yi ma Allah abu mai kyau a lokacin da kake da dama, lokacin da dama ta kubce ma, Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi sai ya tuna da ku. Don haka mutum zai yi aiki mai kyau yau, amma kuma wannan aikin zai iya cin riba shi baɗi ko?
Ko zai ci ribar wannan aikin wasu shekaru masu zuwa. To don haka ana wanke tukunya ne domin tuwon gobe. Ana yi ma Allah abin ƙwarai ne domin idan matsala ta zo sai Allah ya yi mi, sai Allah ya magance ma matsalarka. To don haka wayannan bayan Allah sun shiga matsala. Sai suka ce to yanzu nan kowane mu ya yi tuntuni, ya tuno aiki ɗaya da yawa Allah Maɗaukakin sarki wanda ke ganin Allah ya amshi wannan aikin, sai ya roƙi Allah da wannan aikin domin mu samu hita daga cikin wannan hali da muke ciki. Faƙala rajulun minhum, sai wani ɗaya daga cikinsu ya ce, na farko kenan wanda fara faɗin aikin da yawa Allah Maɗaukakin sarki, ce Allahumma kana li abawani shaykhaini kabiran kabiran, ya Allah ya kasance ni ina da uwaye guda biyu, duka suna raye, da mahaifiyata da mahaifina suna raye, shaykhan, sannan kuma wa'annan uwayen nawa tsofaffi ne, sun tsufa, kabiran, suna da girman shekaru, shekarunsu sun yawa har sun yi raunin da ba za su je su nemo ma kansu abinci ba. Ni ne nike nemo musu abinci, ni ne nike ɗauke da ɗawainiyarsu. Wa kuntu la agabiku qablahuma ahlan wala malan, na kasance idan na je wajen nemo abinci, idan ni samu abincin nan, wannan abincin da ni samu ba zan je in fara da iyalina ba, ko ba zan je wannan abincin ba in je in kai ma dabbobina ko in sa shi a cikin dukiyata, sai na je na ba su. Idan na samu abinci zan zo in ba su abinci sai sun ci sun ƙoshi, sannan in wuce in kai ma iyalaina. Haka ma idan wata dukiya ce ni zo da ita, ba zan je in yi komi a cikin wannan dukiyar ba sai na zo na gitta ta a kansu, sai sun ɗauki adadin abin da za su yi buƙata cikin wannan dukiyar, daga nan sai in wuce in sa ta a cikin dukiyata. Kun ga tsantsar biyayya ko? Yanzu za ka ga wani yana da dukiya, mahaifin shi bai san ma ko yana da ita ba. Idan ya zo wajen mahaifinsa zai nuna mahaifinsa bai da komai, in ma an ba shi wata 'yan matsala an ce ya magance ta zai ce babu. Amma duk da haka akwai me, akwai tarin dukiya a gare shi a ɓoye. To wannan kun ga shi dukiyar shi ma zai zo ya yi me, ya ce baba, inna, ga abin da nake da shi, mi an matsalar ku cikin dukiyar ka, mi kuke buƙata? Idan sun ɗauki abin da suke buƙata, abin da ya rage ya wuce da abin shi. Idan ma sun ce ba su buƙata komai kuma walillahi alhamdu, kaga dai ya yi mi, ya ba su nasu haƙƙi. To shi ne yake cewa abin da yake yi idan ya samu wannan abincin ba zai kai shi ba wajen iyalin shi, ba zai je gidan shi ba inda matan shi da 'ya'yan shi, face sai mahaifan shi sun ci sun ƙoshi sannan ya wuce da abin da ya rage. Faƙa shi ne kun fahimci wannan ko? Qablahuma ahlan wala malan. Fana abi fi talabi shay'in yawman falam uri alaihima hatta nama. Yace sai wata rana na je wajen neman abinci, sai wani abu ya sa ni samu jinkiri, ni samu tsaiko, ban samu abincin nan ba a cikin lokaci, ko kuma na samu abincin ya kasance a wajen tahiya ko wajen dawowa sai na haɗu da wani cikas wanda ya sa ban dawo lokacin da nake dawowa ba, ban dawo a cikin lokaci ba. An fahimci wannan ko? Falam uri alaihima hatta nama, ya ce ban dawo inda mahaifana ba sai da ni tarar da sun yi bacci. Radda aka samu matsala, na je wajen neman abinci, bai zama dole ba kullum ka je nema ka samu ko? Wata rana za ka yi zuwa ka samu, wata rana ka je baka samu ba, wata rana za ka je ka samu da sauri, wata rana sai an ci kwakwa sannan a yi a samu. To sai haɗu da wannan matsala ɗin, bai dawo ba, ko da ya dawo mahaifan shi sun yi bacci. Shi ne ce fa khallaitu lahuma gabuqahuma fawajjatuhuma na'imai. A lokacin da ni keɓe musu wannan abincin su da abin shansu, sai ni zo ni tarar da su sun yi bacci. Wa karihtu an ugubika qablahuma ahlan aw malan, sai kuma ni kyamaci in je in kai ma iyalan nan nawa na, saboda na zo na tarar da su sun yi bacci.
An fahimci wannan? Sai ya ce ya kyamaci a rai ne a ce ya tayar da su, kuma ya kyamaci a rai ne kuma ya je ya kai ma iyalin shi nasu, su da ba su yi bacci ba. Sai ya yi mi? Sai ya zama cikin mi? Cikin wani hali ba zai tashe su ba. Saboda mi? Saboda karramawa ko da girmamawa. Sannan kuma ba zai ce ba, to alhamdulillah, tunda na iske sun yi bacci, bari in sauri in tayi in kai ma wa'incan, daga baya in dawo. To shine yake cewa a wannan lokacin falabistu wal qadahu ala yadayya antaziru istiqazahuma hatta baraq alfajar. Yace sai ni tsaye, falabistu, sai ni tsaya nan inda suke baccin nan, wal qadahu ala yadayya, wannan akushin da abincin da abin sha yana riƙe da hannuwana, ina jira, ina dako in ga tashin su daga bacci. Shine ya ce antaziru istiqazahuma, ina ta jiran farkawarsu, hatta baraq alfajar, har sai da alfijir ya keto, har sai da sahiya ta waye. Tun farkon dare har zuwa alfijir ya keto, yana mi? Yana riƙe da wannan abincin da abin sha na mahaifan shi. Sannan kuma yana ganin girman ba zai tashe su ba. Sannan kuma yana ganin ba zai je bai ce bari je kai ma gida ne in sun ka sha, sannan mi? Sannan ya dawo. Wannan kun ga ba ƙaramin aiki ba ne ko? Ba ƙaramin ƙoƙari ba wannan ya yi. Shi ne yake cewa fastai ƙaza. Ana nan bayan alfijir ya keto, sai wa'innan uwayen nasa suka farka, da maman na da babashi da innashi, sai ga su sun falka. Fashari ba gabu ƙahuma, sai suka sha wannan abin shan da na zo musu da su. Lokacin da suka farka suna buƙaci, mutum ya kwanta bai ci abinci ba, kaga da ya farka me yake so ya samu? Abin da zai ci ya sha ko? Sai ni gabatar da musu da wannan abincin da abin sha, suka ci suka sha. Sai yake cewa Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtiga a wajhika, ya Allah, idan na kasance na aikata wannan aikin ne domin neman yardarka, fa farrij anna ma nahnu fihi min hazihi sakhara, ya Allah, ka kuranye muna halin da muke ciki na gushewa wannan dutse din. Wannan aikin da yayi, yake cewa ya Allah, ina tawassuli da shi, idan na yi shi ne saboda kai, saboda neman yardarka, ya Allah, wannan hali da muke ciki na rufewar dutsen nan, ya Allah, ka ɗaga mana wannan dutsen ya buɗe mu fito mu je wajen laluranmu. An fahimci wannan ko? Shine sai yake cewa fanfarajat shay'an la yastati'una al-khuruja. Yana yin wannan addu'a ko sai dutsen nan ya gurgusa. Suna gani yayi me? Ya ɗan ɗaga. Amma ɗagawar da yayi kuma ba za ta mi ba, ba za ta fita ba, ba za su fita ba. Sun dai ɗaga sun ga haske, amma dai wannan ratar da ya bari ba za ta ishe su ba su yi mi? Su fito. To kun ga wannan ya nuna cewa aikin da ya yi Allah ya yi mi? Ya amshi wannan aikin nashi. Sai mutum na biyu, ƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wannan labarin kun ga manzo ne ke ba mu shi ko? Yake cewa wa qala al-akhar, sai na biyun ya ce, shi kuma ga aikin da ya yi. Allahumma kanat li bintu amin, ya Allah, ni na kasance ina da wata ɗiyar amina, ɗiyar ɗan uwan babana ko, wannan yarinyar ko wannan matar, kanat ahabbun nasi ilayya, ta kasance na fi sonta, ina sonta a cikin mutane gaba ɗaya ko a cikin matan wannan lokaci, ina son wannan yarinyar fiye da kowa, ina son ta so na mi? Na ƙarshe. Yake cewa fa'aratuha an nafsiha, wata rana kawai sai ni samu sa'a muka keɓanta da ita, sai ni neme ta da kanta, ni nuna mata ina so in yi zina da ita.
Famtana'at minni, sai wannan yarinyar ta hana kanta, ta ce ita ba za ta yi wannan aikin ba, ba za ta yi aikata aikin zina ba. Ga ta ‘yar uwata, sannan ga ta ta san ina da hali, ina da zarafi, ina da kuɗi, komai ina iya yi mata. Amma da ni nuna wannan buƙata ta zuwa gare ta, sai ta yi me? Ta ƙi ta goyi bayana, ta ƙi ta amshi abin da nake nema a wajenta. Yake cewa hatta alammat biha sanatun minas sinin. Ana nan a cikin wannan hali ɗin, ina son ta, ina buƙatar ta, ina so in samu dama in kai gare ta. Sai gashi a kwana a tashi, sai aka yi daidai da wasu shekaru na wahala, shekaru na hori, shekaru na yunwa. Wannan matar sai ta shiga cikin wannan hali na rashi, ta shiga cikin hali na ƙunci, ta shiga cikin hali na yunwa. Shine yake cewa faja'atni, sai aka waye gari sai gashi dole mai sa musulmi cin masai ko, sai gashi wata rana ita da kanta ta zo ta cin mini, ta iske ni. Fa'ataituha 120 dinarin, sai ce sai ni bata dinari ɗai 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 har dinari 120. Ni bata wasu kuɗi masu yawan gaske. Halin da take ciki na mata kyautar da irin kyautar da ake cewa faɗi ka mutu, a baka kyauta ka rasa ma cewa ka gode sai ka aza kuka ko? To irin wa'annan kuɗi ne ya ɗauka ya ba wannan ‘yar uwar tasa. Amma fa da sharaɗi, ya ba ta su ne saboda me? Saboda waccan maitar da yake da ita zuwa gare ta ta can baya. Illa can farko ya nema bai samu ba, amma yanzu tunda abin nan wahala da yunwa ta koro ta, yanzu zai abin nan zai sake nuna abin gaɗin shi ko buƙatar shi. Shine ya ce ala an tukhalliya baini wa baina nafsiha. Wannan dinari 120 da ni baki, na baki shine akan me? Mu samu shamuki tsakanina da ki. In an ce an tukhalliya da Larabci, a kan kina da irin duk wani abu na kwalliya ko duk wani abu wanda zai ɗaukar jikin, zai ɗaukar hankalin namiji zuwa ga mace, ta bayyanar da shi. Hulli kayan ƙawa ne, ko hulli wani abu ne wanda zai fisgar hankalin namiji zuwa ga mace. To yana son ta yi mi, ta kuran yadda wa'innan kayan suturar da suke a jikinta zuwa gare shi. Fa fa'alat, matan nan sai ta yi mi, sai ta aikata mishi, ta yadda mishi. Saboda mi? Saboda halin da take a ciki ko, ga yara, ga yunwa, ga kaza, ga kaza. Hatta iza qadarat alaiha, har sai da wannan mutum yake cewa har sai da ya samu dama a kanta, duk abin da ɗa namiji yake so na haɗin kai a wajen mace ya same shi a kan wannan yarinya ɗin. Ta cire kayanta, ta ba shi dama ya dafi jikinta. A lokacin da ya yi kusa ya sadu da ita, ƙalat, sai wannan matar take ce masa, la uhillu laka an tafuddal khatima illa bi haqqihi. Take ce masa, ya kai bawan Allah, la uhillu laka, ni ban halatta maka, an tafuddal khatama, ka cire zobe ko ka canza zobe daga wurinsa, illa bi haqqihi, face da haƙƙinsa. Yanzu kawai zaka ga mutum yana sanye da zobe haka a hannun shi na hagu ko a hannun shi na dama ko cikin wanga harce, kawai babu wata magana, babu komai, ka ce ka cire shi ka canza mai shi. Kaga wannan baya mi, baya halatta. Ko abokinka ne ko ɗanka ne ko yadda kuke da shi, dole sai dai akwai wani haƙƙi wanda zai sa kai mi, kai wannan akan shi. To kaga kamar ta mishi wa'azi ne, ta mishi magana dunkule, tunda ita ba matar shi bace, kaga bai halatta ba yayi mi, ya take ta. Wannan magana Da wannan boyar Allah ta yi zuwa gare shi, sai ce fataharrajtu min alwuqi alaiha, sai kawai a wannan lokaci sai ni fito daga afkawa zuwa gare ta. Wannan damar da ni samu, wannan suturatawa da ni cire, da wannan damar da tabban da komai, sai ni sauri ni fito daga tsakiyar jikinta. Fansaraftu anha, sai ni jiyo zuwa gare ta, ni jiyo ni fito daga wurinta, ni sauri ni fito. Wahiya ahabbun nasi ilayya, ta bayan wannan matar ina mai so, tafi na fi son ta da kowace mace da take a cikin duniya a wannan lokaci. Gurina da fatana da muradina a cikin dare, a cikin rana, abin da nake so in ga nami na kai ga wannan mata ɗin. Kuma yanzu ga shi me ga dama ta samu. To shine yake cewa wa taraktu dhahaba allazi a'taituha, wannan dinarin da ni bata, wannan zinare da azurfar da ni bata, ni bar mata su, nice ta je ta ɗauka, ta je ta yi amfani da su, ta yi abin nan, ta yi maganin matsalolin da take fama da suwa. Ana bi da abin gaɗin ko? Shine ke cewa allazi a'taituha, wa'inda ni bata da waccan niyya ɗin. To yanzu gashi ta yi min wa'azi, kuma Allah ya sa wannan wa'azin ya shiga zuciyata, na barta, kuma wannan abin da ni bata ba zan mi ba, ba zan amsa ba, ta je ta yi amfani da shi. Shine sai ce Allahumma in kuntu fa'altu ibtiga a wajhika, ya Allah, idan na aikata wannan aiki ne don neman yardarka, fa farj anna ma nahnu fi, ka kuranyar da wannan, ka kuranyar da mu daga cikin abin da muke a ciki. Wannan dutsen da ya zo ya danne mana hanya, ya Allah ka gurgusa shi, ya Allah ka jaye shi mu samu hanya mu fito. Fanfarajatis sakhara, sai wannan dutsen sai ya kuranye, sai ya gurgusa. Gaira annahum la yastati'una khuruja minha, sai dai kuma gurgusawar da yayi, hanyar da ya bari ba ta isa su yi mi su samu su fito. Kaga kenan shi ma Allah ya yi mi, ya amshi wancan aikin nashi ko? Kun ga shi ma aiki ne mai wuyar gaske. Aiki ne duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan tarkon da ya shiga, sai mi, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To yana faɗin wannan addu'a, sai Allah Maɗaukakin sarki ya umarci wannan dutsen da ya mi ya ba da gab inda yake farkon nan ga addu'a mutumin farko sai ya ƙara gurgusowa. Amma gurgusowar da ya yi kuma har yanzu ba za su samu hanyar da za su iya fitowa ba. To shine yake cewa wa qala thalisu, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa qala thalisu, sai annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi yake cewa sai mutum na uku daga cikin su shi ma ya ci. Kaga na farko yayi addu'a kuma an samu nasara ko buƙata ta ɗan biya. Na biyu ya zo yayi, shi ma an samu me, an samu biyan buƙata. To ga na uku ɗin, shi na ukun shi kuma abin da ya ce, Allahumma, ya Allah, inni ista'jartu ujra, ni na ɗauki wasu 'yan aiki, na ɗauki wasu laibarori, ina da aikin da ake min, sai ni ɗauki lebarori da yawa domin su yi min aiki in yi mi, in biya su. Fa'ataituhum ajrahum, sai bayan sun kammala aikinsu sai ni ba kowa jingashi, kowa abin da a haƙƙin shi ni bashi. Gaira rajulin wahidin, banda mutum guda cikin mutanen da nisa an samu wani tsagera ko an samu wani mai wuyan lamari, ina bashi kuɗin shi sai ya ƙi amsa, ya ce shi wa'innan kuɗin ba su yi mi ba, ba su yi mishi ba, da haka bai ma amsa su, bai ma raba ni da suwa. Shi ne ke cewa tarakan lazilahu, sai ya bar min wannan haƙƙin shi, sallaman nan tashi bai amsa ba, sai ya bar ta a hannuna. Wa zahaba, ya tafiye shi. Fasammartu ajarahu, wannan abin da ya bar min na haƙƙin shi sai ni sarrafar da shiya. Wasu malamai suka ce sai ni je ni sai masa dabba, ni sai masa dabba guda ni saki. Bawan Allah nan bai dawo ba, dabbobin nan suna ta mi, suna ta ƙaruwa, suna ta ayyawa. Sai da aka ɗau lokaci mai tsawo. To shine ke cewa Hatta kasurat minhu al-amwal. Sanadin wannan dabba guda ɗin da ni sayi na yasuwa, sai da aka wayi gari dukiya ta taru. Ga dukiyar shi tana ta me? Tana ta hauhawa. Faja'atni ba'da hinin, sai ya zo min bayan lokaci mai tsawo. An daɗe, an daɗe, tafiya ta tafiya, sai gashi ya dawo. Faƙala, sai ya ce, ya Abdallah, ya kai wannan bawan Allah, addi ilayya ajari, ka san min jingata. Sakamakon kuɗina da kabban a can baya ba amsa ba, yanzu ina so kai mi ka bani abina. To ku duba ku ga, in kai da ya za a yi? Iyaka kawai ka ɗauko wannan jingar sai kai mi, sai ka ce ga abinka nan, dama ai na baka baka amsa, wato amshi gata. To wannan bawan Allah yake cewa lokacin da ya zo haɗa mishi wannan magana, fakultu lahu, sai ni ce masa, kullu ma tara min ajrika, duka wannan dukiyar da kake gani nan tarshe tana daga cikin jingakka. Wannan ɗan jingar da ka bari baka amsa ba, ita ce ni keɓe ta daban, ni ta sarrafa da ita har ta yi yawa haka. Shi ne ce masa minal ibil, ga ta nan akwai gargen raƙumma a ciki, walbakar, sannan kuma akwai gargen shanu a ciki, walganam, sannan kuma akwai gargen tumaki a ciki, warraƙiƙ, kai hadda bayu akwai, saboda dukiya ta yawa hadda bayu akwai wayanda sai a an kaga kamar dukiya ta yawa sai ya samu cikin ta, sai a sai mai bawa, sai a ce ya kula da wannan yankin dukiya din. Bawan Allah da ya ga wannan, faƙala, sai ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, la tasta'zi'u bi, kada ka yi min izgili, kada ka zolayanko, kada ka yi mini, kada ka rena min da wayo. Masala a ce ni da ni bar ma 1000, yanzu zan zo ka kawo min dukiya ga ta ta kai miliyan masalan. Shi yana ganin kamar ma yana masa mine, yana masa zolaya ne, yana masa wasa ne. Shine sai yake ce bakultu inni la astahzi'u bika. Sai shi wannan bawan Allah yake ce masa, ni ba ine maka izgili ba ne, ba zolaya ka bace nike yi. Fa akhadahu kullahu. Sai mutumin nan ko tunda ya ce mishi ba mi ba, ba zolaya shi ce yake ba, ka kenan ya bashi tabbacin cewa wannan dai dukiyar shi ce. Shikenan sai ya amshi dukiyar shi gaba ɗaya. Fastaqahu, sai ya kora ta duka, ya kora dangin dabbobi da irin raƙumma da shanu da tumaki, ya kora ya ta tafiya. Falam yatruk minhu shay'an, bai bar masa komai ba, duk gaba ɗai ko tukuici bai bashi ba. To shine yake cewa, Allahumma, ya Allah, fa in kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhika, idan na kasance na aikata hakan ne don neman yardarka, fafruj anna ma nahnu fihi, ya Allah ka kuran yadda mu a cikin wannan hali da muke ciki. Fanfarajatis sahara, a wannan lokaci kawai sai dutsen nan ya buɗe. Fa kharaju yamshun, sai suka fito suna ta tafiyarsu. Kun ga a cikin wannan kissar akwai abubuwa da yawa inda ya kamata mu karanta a ciki ko? Kun ga a wannan na ƙarshe ɗin nan aiki ne mai wuyan gaske, saboda aiki ne wanda yake ya ƙunshi amana ko? Wanda yake wannan amana ɗin kun ga yanzu ita kuma ta riga ta karanta a cikinmu. To idan ka kasance mai riƙe amana, to wani nauyi ne wanda kake saukewa, wanda yake wannan nauyin idan ka riƙe shi, to kai kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai tozartar da al'amuranka ba wanda kake na rayuwa. Yana daga cikin wahalar da muke ciki a yau, abin da yake sa muna cikin ganin arkane, muna cikin ganin bala'i, muna cikin ganin musiba, matsala ta rashin riƙe amana. Idan an ba mu amana ta sirri ta magana, ba za mu riƙe ba. Idan an ba mu amana ta dukiya, ba za mu yi ba, ba za mu riƙe ba.
Wani idan an ba shi amana ta riƙe dukiyar marayu ba zai mi ba, ba zai riƙe ba. Wani idan an ba shi amana gashi nan ta aure ma, wani a ba shi aure akan amana, akan yarjejeniya, ba zai riƙe wannan amana ba. To kaga duka wa'innan amanonin da kuke gani muke wasa da su, yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake kama mu da irin wa'innan laifuffuka. Sai ya kasance kana akan laifi, idan ka zo ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ba zai mi ba, ba zai amshi roƙonka ba. Amma da za a ce ni zan kiyaye, kai ka kiyaye, shi ya kiyaye, kowa ya kiyaye, idan mun zo mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah zai mi, zai amshi roƙonmu. Daga cikin bayun Allah akwai waɗanda idan sun ɗaga hannunsu sama sun roƙi Allah, Allah yana jin kumya su sauko da hannunsu ba a biya musu da buƙatarsu ba. Allah yana jin kumya waɗannan bayun. To saboda me Allah yake jin kumya su? Saboda su ma suna jin kumya shi, ba su mi, ba su saba mishi, ba su yin abin da baya so, suna yin abin da yake so. To don haka duk lokacin da kai kuma ya kasance kana saɓawa Allah, kana abin da kake so, Allah ya ce kada ka yi, ka je ka yi, Allah ya ce ka yi, ka ƙi, to me an matsala? Ranar da ka shiga matsala ka zo ka roƙi Allah, Allah zai saurare ka? Allah ba zai saurare ka ba. Don haka akwai Allah koyaushe, Allah yana nan. Kuma Allah mujibu da'awat ne, mai amsa addu'a ne. Har ma ya kai sai yake cewa amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su. Wa yake amsa kiran bayu a lokacin da suka shiga a cikin maci? Sannan kuma wane ne yake kuran yadda cuta da musiba ga bayu idan ta same su? Wa yake yin wannan? Allah yake yi. To kaga kenan kai ɗan adam idan ka san haka, ka kyautata mu'amalarka da Allah, duk lokacin da ka shiga matsala, in ma matsala taka kai ɗai ko matsala ta jama'a, idan an zo an roki Allah Maɗaukakin Sarki, Allah zai yi yahuwa, kuma Allah zai yi rangwame, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai amshi wannan buƙata. Kun ga wa'annan bayan Allah sun yi tawassuli da ayyukansu daban-daban, kuma da yake ayyuka ne wanda suka yi saboda Allah, kaga sai Allah ya yi me? Sai ya fidda su, ya yi musu mafita. Ƙarshen wannan babin kenan. Za mu tashi babi na gaba wanda yake cewa fadlul afwi anil qatil wal jani wal zalim. Babi ne wanda zai magana akan falalar yin rangwame, yin yahuwa dangane da wanda ya yi kisa. Kisa na mi? Na kure ko ba na ganganci ba. Waljani, da wanda ya yi ma wani rauni ko wani abin nan, wata illa ko ga jiki. Wazzalim, ko wanda ya yi zalunci. Da haka idan ɗan uwanka ya yi maka ba daidai ba, ya yi maka rauni, ko ya zalunce ka, ko ya ci kuɗinka, ko ya ci mutuncinka, to yi mishi afuwa, yi mishi yahuwa, ba wai shi kenan ba kai banza ta shaka ba ne. A'a, wannan yahuwar da kai mishi, Allah Maɗaukakin Sarki zai musanya ma da abun da ko da ya biya ka, abun da Allah zai baka zai yi abun da ya musanya ma da shi. Ta haka yana da kyau mu san cewa idan wai ka ga cewa wannan ya zalunce ka, ko ya ce ya himin ko bai ce ya himin kai ya mishi, to kada ka ɗauka wannan yahewar kayi mi ka tashi ga tutar babu. A'a, za ka samu wata falala, za ka samu wani sakayya daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki, wanda yake wannan sakayyar idan an nuna ma ita za ta fi wannan mutum ya biya ka. Shine yake cewa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yi masa yafuwa, aka yi yafuwa zuwa gare shi daga ɗan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf, to wannan yahuwar sai a bita da mi? Da kyakkyawa. Haƙƙi ne wanda yake a kanka na wani mutum, sai ya kasance sai ce to wane, haƙƙin nan da yake a kanka ina bin ka 10,000, to yanzu na yafe ma 5,000, ba ni 5,000, sai ya zamanto ka riga ka samu me? Ka samu kanka, ka samu walwalewa daga wannan haƙƙi da yake a kanka. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to kai da yake na yahe ma, idan na zo wajen wannan biyar wannan haƙƙin nawa, in yi mi? In bi da kyautatawa, in bi da hikima.
Ba daidai ba ne don kana biyan mutum kuɗi ka zo ka ci zarafin shi, ka ci mutuncin shi, ka zubar masa da mutuncin shi bainar jama'a. Ko kana bin mutum bashi, akwai mi, akwai hikima ko a wajen biyan bashi ɗin nan. Don haka kai ko ka rangwamta ma mutum, ka ce ka yafe mishi rabi, ya biya rabi, idan ka zo wajen amsa rabi ɗin nan kuma, idan an iski babu rabin kuma, ko na akwai mi, ko na akwai yahuwa, ko na akwai maslaha, akwai yadda za ka bi a cikin hikima ka amshi wannan haƙƙin naka. Fattiba'un bil ma'ruf, shi ma wanda zai bayar, a lokacin da zai bayar da abin da yake akan haƙƙin shi, sai ya mi, sai ya bayar da shi da mi, da kyautatawa. Da haka kowane wanda ake bi da wanda yake biya, kowane akwai masalih, akwai maslahohin da ya kamata ya yi mi, ya kula. Kana bi na, akwai haƙƙin da ya kamata in mi, in kiyaye na biyar da kake min. Ina bin ka, akwai haƙoƙan da suke akan ka wanda ya kamata in kula a kansu. Liman ya zo nan, za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladashi. Kurin da yawa.